Ƙasar Kaduna. Muna musu ta'aziyya da jaje. Allah ya gafarta musu, Allah ya sada su da Sayyidina Maulana Rasulullah wa fi fasihi jananihi bi jahi Rasulillahi wa barakati habibillahi wa habib ibadillahi almu'minin. Allah ya gafarta musu, Allah ya tsayar da wannan bala'in, Allah ya tsayar da wannan bala'in, domin bala'i ne wannan, amma ya zo musu mufaja'a ba wajen wani abu ba, a halin lokacin soyayya. Saboda haka suna ma'iya tare da manzala, domin duk wanda ya zo za a kyautata masa zato a cikin hadaran sayyidul wujudi ne Allah ya karɓe shi, kuma haka Allah ya rubuta, saboda ba wani abin da ba rubucecce ba ne zai tabbata. Duk abin da Allah ya rubuta haka zai yi. Sai dai muna fatan ‘yan uwa sai yawaita addu'a, saboda musifa tana leƙowa, tana leƙowa. Wannan irin bala'in addu'a ce ke mai da ita. Ba a san nawa aka yi Allah ya riƙe bala'in ba. Wanda ya bayyana to ba wai yanzu ba ne, abin yana kai hari ƙwarai da gaske cikin irin mutane da wannan hali. To in aka bari abin ya tsaya ci gaba, to bai yi daidai ba. Kuma mu ne ya kamata mu tashi mu kai kukanmu wajen Rabbul Izzati. Mu ya kamata mu kai kukanmu wajen Rabbul Izzati. Ba hana mutuwa yake ba, a annoba ce, amma Allah yana riƙe ta. Baya hana mutuwa, amma yana hana tashin hankali. Akwai mutuwa ɗaya da za a yi wanda al'umma gabaki ɗaya za su shiga tashin hankali. Akan mutum ɗaya zai mutu, za ka ga an kashe sama da mutane 1000 misali. To idan aka kashe ɗayan, Allah ya riƙe kashe ɗayan, sauran ba za su mutu don wannan ba. To ko don wannan ya kamata mu tsaya da istighfari da neman yafiya wajen Ubangiji da wannan mufaja'a da Allah zai turo mana abubuwa. Allah ya ɗauke, Allah ya kare, Allah ya ba mu zaman lafiya, kuma Allah ya sa gwamnati ta sa ido kan abin da yake faruwa, a faɗa wa mutane abin da zai natsar da su, amma a tsaya da addu'a, a tsaya da addu'a. Duk abubuwan da muke gani a duniya, babu abin da bai zo cikin ƙasashenmu ba yanzu. A silma ake gani, tun yana nesa ana ta talle, ana ta talle, ya shiga cikin kowane gari. A yanzu babu gurin da babu layi, wanda komi ana tallansa ne, to kuma shi ne ke zuwa. Idan ƙasa ta cika da bala'i, to abin da zai kore ta insha Allah addu'a ne. Addu'a ne ya kamata. Astaghfirullah ya latifu. Mutane kar su bar wannan addu'a. Astaghfirullah ya latifu, astaghfirullah ya latifu, astaghfirullah ya latifu. Ba shi da nauyi, amma yan ɗauke bala'i. Wanda kuma suke da dama, bayan duk sallan farilla, musamman ahlam, su dinga karanta ya latifu 129 bayan sallan farilla, ya latifu 129. Sannan duk wajen taro, in akwai taron da za a yi, to ya kamata a karanta suratul hajji. Baya hana mutuwa, amma Allah yana ɗauke bala'i. Baya hana mutuwa. Suratul hajji a samu a yi sadaka bijahi rasulullahi, za a dinga yin taron ana gamawa lafiya, amma baya hana mutuwa, an sani. Amma kamar yadda addu'a shine komai, huwa silahul mu'min. Saboda haka wannan shine abin da muke fata. Allah taimake mu, Allah ji kansu, Allah ya gafarta musu. Fatiha ɗaya, qul huwallahu 11, salatul fati 10, Allah kai musu.
Ya kai wa iyayenmu da dukkan shehananmu, dukkan ahbabu. Bismillahir rahmanir rahim. اللهم بلغ سو ما قرأناه نور ما تلوناه إلى أرواحنا بجاه نبيك وحبيبك عزم لقدر لك سيدنا رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. Allah kar ya sake nuna mana wani abu kamar haka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.